Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a yau ma insha Allahu. Mun zo muku da wani sirri gagarumi, wato sirrin shashatau. A wayadda wannan sirri ya jima a ƙasar Hausa, kuma da dama an yi amfani da shi da jimawa, kuma har yanzu ma ana amfani da shi, kamar yadda za ku ji daga bakin wato Saidi Malam Misbahu, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan da kuke gani kuma shashatau ne. Za a yi layarsa, idan aka yi rubuta shi an kai layarsa, sai a rufa da fatar kura, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mujarrabi ne. Ƙaramin almajirin ku ne Musbahu daga nan jihar Zamfara.
To alhamdulillahi, da wannan sirri na shashatau wanda Malam Misbahu ya bayar ga wani hadiya domin jama'a su amfana. To lalle wannan sirri kuwa jama'a ku riƙe shi sosai. Yana da amfani matuƙa. Duk mutumin da yake son shashatau, ma'anar shashatau ga wa'inda ba su san shi ba, za mu yi bayanin sa yanzu domin mutane su san me ake nufi da wato shashatau da izinin Allah. Ku biyo mu. To madalla. Abin da shashatau yake nufi a nan shine, misali akwai wata magana da ba ka so, kamar misali wani tsautsayi ya faɗa kan ka ko kan wani naka, ana ta wani magana ta na rashin daɗi. Kana so wannan magana kuma a daina yin ta gaba ɗaya, ya zama ka dawo cikin mutane, wadda wannan matsala ya sa ba ka son haɗuwa da mutane. Ma'ana dai kana jin kunyar su, to sai a yi wannan sirri, a yi zama yana tare da kai, laya za a yi zama yana tare da kai. To wannan magana za ka sha mamaki yadda za a daina yin ta kwata-kwata, kuma ka zauna cikin mutane lafiya. Sa'annan na biyu, wannan shashatau yana fa'ida kamar misali, ga wata hanya mara kyau ana bin, ana wato ainihin ƙwace a hanyar ko wani abu, to ko sun yi nufin cutar da kai, to za ka zo ka wuce su manta da ma me suke yi har su ɓace. Shashatau shi ma yana yin wannan. Sannan kuma a zo gida za a ci ma mutunci a cikin iyalanka ko a cikin abokananka, za a keta ma mutunci in a waje ne ko a cikin gida. Sai mutum ya taro faɗansa ya zo gare ka, kawai sai ya kaga ya shiririce yana dariya, ya maida abun kamar wasa. To wannan fa'ida ta shashatau, duk wannan abu shashatau ne yake yin sa, da ma wasu wanda wato ba mu faɗe su ba, wanda shashatau sirri ne wanda ya jima a ƙasar Hausa ana amfani da shi. Insha Allah wannan shine ƙarin bayani. Wassalamu alaikum.